Mai magana ya ce wannan da ya wannan cin mutunci wa malam almajiri ne ko kuma yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shi ne Malam Ibrahim Jahun, wanda lauyoyin da ke aiki a SG Idris and Co suka shigar da ƙorafi gaban Kwamishinan 'Yan Sanda na Jihar Bauchi a madadin Abdulmalik Gayus da kuma Alaramma Mustapha, inda suka bayyana cewa an yi musu kalaman ɓatanci a wani rubutu da aka wallafa a shafin malamin. Lauyoyin sun ambaci cewa ana zargin Malam Ibrahim Jahun da laifin ɓata suna, tayar da hankalin jama'a da kuma haddasa rikici. Lauyoyin sun kuma ambaci wani saƙo da aka wallafa a dandalin wanda ya ƙunshi kalamai irin su "Wa aka haɗa baki da shi aka saka guba wa Dr. Idris, waɗanda suka sanya guba wa Dr. Idris ashe suna jikinsa, shi ya sa ba sa son a yi bincike, Allah ya tona asirinsu." A cikin takardar ƙorafin, an buƙaci a gudanar da bincike na gaggawa kan lamarin tare da duba yiwuwar laifukan da aka ambata a ƙarƙashin sashi na 24 na laifukan intanet wanda aka fi sani da Cybercrime Act 2015, da kuma sashi na 389, na 113 da kuma na 114 na tsarin dokar Penal Code na Jihar Bauchi na shekarar 2022. Har ila yau, lauyoyin sun ce lamarin ya shafi zaman lafiya da mutuncin mutane, don haka suke neman hukumar 'yan sanda da ta ɗauki mataki cikin gaggawa domin gano gaskiyar lamarin da kuma tabbatar da adalci. Ku kalli cikakken bidiyon da Malam Ibrahim Jahun ya wallafa a shafinsa, wanda a kansa ne lauyoyi suka shigar da ƙorafi wajen kwamishinan 'yan sanda. Allah ya ji ƙan Dr. Idris da rahama, ya sa aljanna ce makomarsa, amin.
Wani magana ne da na ga wani yayi a social media nake so in ja hankalin yan uwa a kayi. A tsaya a yi bincike, a kai wannan abin zuwa ga hukuma domin a gano meye gaskiyar wannan magana. Bawan Allah ne ya rubuta akan social media cewa wani daga cikin ɗaliban Dutsen Tanshi ya zagi malam, ya ce malam mutunci sakamakon malam ya hana shi auren ɗiyarsa. Kuma wannan bawan Allah ya ce, mai magana ya ce wannan da ya wannan cin mutunci wa malam almajiri ne ko kuma yaron wani ne da yake tuka malam a mota, direban malam ne, wadda ya ambaci sunansa a wannan shafi nasa, ya ce shi ne aka haɗa baki da shi aka yi poisoning ɗin malam aka kashe shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana tana buƙatan a yi bincike, ba magana ne da za a ɗauka wai magana ta wasa ba ko kuma magana ce wadda yake a bar banza ba. A'a, wajibi ne a tsaya a yi bincike wanda ya faɗi wannan magana menene ƙarfi da kuma dalilansa, sannan wanda ke tuhuma ya zai iya kada kansa. Domin a ce mutum an haɗa baki da shi ya sa babban mutum irin wannan, fitacce shahararren mutum irin wannan guba a cikin abinci ya sanadin mutuwarsa, sannan kuma a ce wannan magana an barta, an ɗauko magana al-musannaf, an ɗauko maganan wane ne, an ɗauko maganan tafsiri, an ɗauko maganan wane ne. Wannan duka ba su ne yanzu ya kamata a yi ba. Kowane magana ma ya kamata a ajiye shi, a ɗauko wannan maganan a sa shi a faranti domin mahukunta su duba shi, domin mahukunta su yi bincike. Ina waɗanda suke dakarun kare muradun malam? Ina waɗanda suke magadan majalisin malam? Ina dattawan majalisin malam? Shin wannan saƙon da aka sa a social media ba ku gani ba ne? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga jami'an tsaro domin a yi bincike ba? Me yasa har yanzu ba a kai wannan maganan zuwa ga gwamnati domin ta sa hannu ba? Me yasa aka ja baki aka yi shiru da wannan magana? To wannan magana tsakani da Allah ba magana da za a yi masa shiru ba ne, ba magana da za a yi ko oho da shi ba ne, ba magana da za a yi banza da shi ba ne. Magana ce wacce dole ne a yi bincike, dole ne a tantance, dole ne a gano gaskiyar wannan al'amari, don ba abu ne abin banza ba. Domin me? Domin ya nuna cewa an yi wani abu wanda yake mai haɗari na cutar da wannan bawan Allah da kuma iyalansa. Don haka bai kamata a ce an zuba ido akan wannan magana an yi shiru ba. Muna kira ga dukkan masu ruwa da tsaki a cikin wannan majalisi da su tsaya su yi dogon nazari, su yi bincike, su yi tsayin daka domin ganin cewa wannan maganan bai tafi a banza ba, wannan maganan bai zamo shaci faɗi ba. Dole ne a dangana shi ga mahukunta domin su yi bincike.
A dangana shi ma ƙwararru domin su yi bincike. Wanda yake da laifi a hukunta shi, wanda baya da laifi a sallame shi, wanda ya ƙazafi a hukunta shi. Amma ba daidai ba ne a ce wannan magana an kama shi, an bar shi, an ji shi, an watsar da shi. Wallahi sai mu ce goyon bayan ku da ƙaunar ku ga wannan malami da iyalansa ƙarya ne, ƙarya ne. Ku ba masoyan dakta ba ne, ba magoya bayan dakta ba ne. In har za a faɗi wannan magana, ku ja bakin ku shiru, ku koma maganan tafsiri, ku koma maganan Ibn Abi Shaiba. An yi kuskure a nan, an yi kuskure a can, ba a dace da wannan ba, ba daidai aka karanta wasalin ba. Wannan magana duka an wuce, sai an zauna an karkare wannan zance ta cewa ga wani daga cikin ɗalibai har ma yana iya tuka malam a mota, yana da hannu wajen kashe dakta, an sa guba wa dakta ya mutu. Wannan magana ba maganan banza ba ne. Muna kira ga hukumomi, jami'an tsaro su shiga cikin wannan al'amari, saboda wanda ake zargi da wannan aiki yana mu'amala da mutane, yana mu'amala da jama'a. In har ya san daɗin dukiyar da za a iya haɗa baki da shi a bashi dukiya a kashe mutum, to ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin al'umma, ya zama mutum mai haɗari rayuwarsa a cikin jama'a. Wajibi ne jama'a su yi bincike, domin tabbas in wannan magana ya tafi a haka, da yawa mutane da su ɗauka cewa an haɗa baki ne da wasu daga cikin majalis aka yi kisan zalunci da ta'addanci wa babban malamin addinin Musulunci. Gaskiya wannan al'amari da na ji ban ji daɗinsa ba, kuma tabbas ya ɗaga mu hankali, duk da cewa muna da saɓani da malam ƙwarai da gaske, ko mun buga da shi a matsayinsa na mutum, nima a matsayina na mutum. Kuma abin da ya faru ba abu ne na aƙida ba, ba abu ne na addini ba, ba abu ne na Musulunci, abu ne da ya faru na siyasa, wanda muka gwabza da shi akan siyasa. Yana da ɗan takararsa, ina da nawa, yana sukan nawa, ina sukan tasa. Amma shi ya gaza haƙuri sadda muka ba su kaye, ya kuma gaza tawakkali da wannan kayan da aka yi masa. Wannan shine abin da ya haɗa mu da shi. Amma waɗansu suka juyo da al'amarin zuwa ga aƙida, zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaza, zuwa ga kaza, wadda wannan duka shaci faɗi ne kuma kanzon kurege ne. Amma abin da nake son tabbatar shine wajibi ne jama'a su bincike, kuma wajibi ne gwamnati bincike, wajibi ne jami'an tsaro su bincike, domin nema wa iyalan wannan bawan Allah haƙƙinsa, haƙƙinsu da aka zalunci mahaifinsu ta hanyar sa masa guba aka kuma kashe shi, kamar yadda wasu daga cikin magoya bayansa, ko mu ce ɗalibansa, suka wallafa a shafinsu na Facebook. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kan malam, Allah ya gafarta dukkan malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah mu ma ya sa in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Ina ma kowa fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.